Problem ɗinmu a Najeriya, na sha faɗa, siyasa a Najeriya kashi shida ne. Akwai siyasar kasuwanci a Najeriya. Ya masu shiga kawai don kuɗi kawai suke kasu, kuɗi ne kawai. Kuɗi, akwai kuɗi maɗuɗu maɗuɗu kuɗi a ɗaya misali. Saboda wannan kuɗin mutane wasu ke zuwa. Kuma ina tabbatar maka wannan kusan shi ne 80%. Da ya hau, da ya ci, either election or selection or imposition is there already. He amasses wealth. He becomes wealthy stupendously overnight. Dole ne a samu tsaro. To amma kai kana magana tsaro tsaro, kai ka tsare tsakaninka da Allah, ka tsare, ka tsare ido? Ok. Ai tsaro, in kana son tsaro, na sha faɗa a wata Hausa, sai ka tsare tsarin mai ba da tsaro ya baka tsaro ya ɗauke maka tsoro. Idan baka tsare tsarin mai ba da tsaro ba, sai janye maka tsaro ya baka da tsoro. Shi yasa ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, for such shall be the security. To muna ƙarya tsakaninmu, muna yaudara, ana bin mata, ana zuwa night club, ana cin riba, muna karya alkawari, muna wasa da sallah, muna gulmace-gulmace, ga ɗan karen hasada a zuciyarmu, ga ƙyashi, ga ƙin junanmu. Arnan ƙasan nan in arne ɗan uwansu samu shugaba, su so shi su riƙe shi, mu taya su son shi. In namu ya samu duk kirkinsa, su ƙi shi, mu taya su ƙin shi. What kind of people are we? Ka ce kamar ga matsala? Ba zai yiwu ba. Dole a samar da wannan abu guda shida don a zauna lafiya. Sannan kamar da siyasa kashi shida: siyasar kasuwanci, siyasar ɓangaranci, a mai da wasu ba mutane ba. Duk wani alkhairi in ya zo daga wani yanki a danne su, a hana su. Hatta abincin da ake samu ma a daƙile noman abinci din, a haifar da rashin kwanciyar hankali don kana samar da abinci. In baka da abinci, ina magana da ruwan ciki kan ja na rijiya. Sannan waɗanda suka samu dama ta mulkin nan, abu ya faru ya faru, kana tsammanin za su iya zama kawai su ƙyale wani ya yi daidai, ba bullo fitina can da can ba, tare da cewa shi wanda ke kan gadon shi ma wani irin kuskure ke gare shi? Dole ne ka ɗau mataki in ka ga ba daidai ba, ka ce wannan ba daidai ba ne, ai tackling ɗinsa nan take. Amma dole sai ka auna wane ne a kamanninka, a ganin ka fi kamanta nagarta, kana da hankali. Waye ba za ka ito ma da sata dukiyar ƙasa ba, kai ka sani. Amma laifi kuskure ɗaya biyu uku, waye baya kuskure? Shekaru nawa aka yi? Shi sa na yi farin ciki abin da wani ya gaya ma Obasanjo, bari fito muku balo-balo. Ya ce ka ga ka rubuta leta mai peji 16, kuma dala biliyan 16 ta ɓace ƙarƙashin ko ba ka ba? Shafi 16, dala 16, kun yi shekara 16. To kai ɗan Najeriya kuma akwai 16 ga February. Shi ya faɗa ba ni ba. No be me talk am, na him talk am. Ai kun gane ko? Very comical, very moving statement. Najeriya ake irin abin da ake yin nan. Idan Colonel Oliver North zamanin Ronald Reagan saura kiris a tsige shi saboda an tuhume shi da corruption, tuhuma ce kawai. Abin da ake kira Iran Gate. Kun san Iran Gate? Kun san Iran Gate? A baya kun san Watergate? Those of you know Watergate. What is Watergate? It was a kind of a shady dealing that was perpetrated during Richard Nixon. Zamanin mulkinsa. Dole ya rubuta takardar barin White House. Tuma fa aka yi masa Watergate. To abin da ya faru kenan game da ainihin Oliver North zamanin Reagan. Makamai sai da mai Iran. The proceeds were not properly accounted for. Kuma ribar da aka samu ya aika mai 'yan Contra rebel ne a Nicaragua.
Wanda which is to the interest of America, tunda 'yan tawaye ne ai, 'yan Sandinista ne, amma sauran kiris su tsige saboda corruption. Juyin mulkin da Mr. Fidel Castro ya yi a Cuba 1959, ya kawar da Batista Fulgencio, manta sunan ba, akan menene? Cin hanci. To Najeriya ba ma cin hanci, mai hancin ma cinye shi ake yi a dai ƙasar su. Da hancin naka da ka cinye ka ake a ƙasar nan. Kuma rashin kunya a filin Allah ta'ala, rashin kunya a filin Allah ta'ala. Kuɗin da ya fi ƙarfinka da kakanninka duk ba su fara a ƙasar nan ba. To da haka siyasa kenan a ƙasar nan, kasuwanci, siyasar yanki da ƙabilanci. Akwai siyasar Yahudanci, shine mutum ya shiga siyasa kawai ya zama wakili na shigo da dokokin da ba su halatta ba, a shigo da ƙa'idodi na wasu mutane, a ce doka ce, a ce yayan ce daga yau laifi ne ka aurar da yarka idan bata kai shekara 18 ba, ko da ta balaga. You are going to be criminalized if you take the hand of your daughter and give in marriage. She is underage. Kuma 'yan siyasa ta hannunsu ake shigo mana da dokokin, ba don ta kuɗi suke, su zama agents na alien cultural practices, a ce law ne. Idan kuka yi sakaci sai a ce to ma an halatta same sex marriage. Ba a yi attempting ba, ba yi yunkuri ba. To wannan muna kiransa siyasar Yahudanci. Shi ba don ta kuɗi ba ne, don kuɗin ya tara, amma yana fronting ne for some people in the name of civilization. Mutum ya je kawai shigo da dokoki that are negative, that are injurious to our civilizational sensitivities. Okay, this kind of politics exists. Siyasar Yahudanci. Akwai kuma siyasar ɗiyauci. Kaga kasuwanci, Yahudanci, ɓangaranci, siyasar iskanci, ban faɗi wannan ba, siyasar daba, a ba yara ƙwaya, a ba su makami su kashe mutane. Na faɗi wannan magana kusan a Kano ko shekarun jiya. Wani mutum ne ɗan siyasa, is a political icon, sai tara yara ce, "To yara samari, lokacin ku yayi, ga kuɗi dai, ga kuma kayan aiki." Kusan kayan aikin? Makamai da ƙwaya. To sai wani yaro ya ce, "Yallaɓai, do Allah, ai 'ya'yanka sun dawo hutu daga England, mun samu labari, ka ba mu ɗaya ya shigo cikinmu don mu yi aiki." Da koma ya zauna, sai ce, "Kai, ba na son aikin banza ba, ka ji ko? Ɗan nawa zan baka ya wannan aikin naku?" Sai ce, "A me aikin namu? Aikin gidansu ne fa, taimaka ma gidansu za a yi. Kuma tun da ya je Ingila ya zo da dabara ba Ingiliya, ko ba ka ba?" Ya ce, "To let me tell you, mu ba 'ya'yan banza ba ne. We too are legitimately born of our parent, not illegitimately. Let me put it in record that from today we are no more of you. You shouldn't be of us. Su ku tashi mu tafi." Wannan sako ne musamman ga matasanmu waɗanda political prostitutes sa aika muku kuɗi da ƙwaya su ɓata muku future. In sun ci, ba su ba ku, ku tora mota in ta tafi an bar ku. Ne na san lokacin da hukumar zaɓe ba a kiranta INEC, sunanta FEDECO. Wasan ku san wannan lokacin FEDECO, zamanin Michael Ani, you remember? Na san samari gayu ba ku san lokacin ba, ko ba haka ba? Ka san lokacin bala, dole ka sani. To akwai wani mawaƙin Hausa, Sanin Ali Ɗandawo, yana cewa, "Ba a ce ka yi kwaɗan kuɗin wani ba domin kar ka sai da ‘yancinka. Ni na san inda zani sanawa in aiki da hankalin kaina." Yani saƙo ne wanda yake is smoothly sailing and cruising at high levels, yana bayyana maka. To lokacin da kai kwaɗayin kuɗi, magana ta lalace. Abu ne mai sauƙi ga ana dambe akan ayan mamu 50,000 ya kwashe, an yi kashin dankali, saboda ba dan Allah ake ba. Na yadda talauci ba abin da ba haifarwa, kuma kuɗi abin nema ne, dole sai da shi.
Irin waɗannan classes na siyasa akwai su a Nigeria. Kashi na ƙarshe wanda muke da kamfasa shine siyasar da ya wuce. Siyasar da ya wuce. Wace ce siyasar da ya wuce? Ina kiranta PPP, Positive Political Participation. Shine siyasar da mutum zai shiga ba na tara abin duniya ba, ba don kuɗin ya shiga ba, ya yi ƙoƙarin abin da ake cewa doka ya bi, har ma garin bin dokan yana iya ma cutar da ɓangaren da ya fito. Ok, sannan miyagu su taso su fi da fiƙoƙinsu sai sun kawar da abin. Ai ɗaya yana cewa, ina jin ko Soyinka ne ke ce a Najeriya ne kaɗai za su samu looters suke sake regrouping to reloot, to launch another looting spree. So a cikin tsoro ake sosai. In fa kaza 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 ya faru, kaza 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 zai faru. Saboda a iya haɗa kai ko da da ainihin ɓangaren judiciary a iya, ba na ce an yi ba ne, amma a iya da abin da muke buƙata. Ko da mun zo kotu a ce mu muke. Yani idan ƙasa ta kai ga wannan, it has gone down. Dole mu so ƙasar mu, kasancewa amanan nan Allah zai tambaye ka. Kiyama tana zuwa, mutuwa na zuwa, kabari na zuwa, shiga rami na zuwa, wankan gawa na zuwa, likafani na zuwa. Mutuwar ma a wani yanayi za ta zo duk ba mu sani ba. Allah kuwa